أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إن شاء الله yau cikin ikon Allah mai kowa mai komai za mu ci gaba da karatunmu mai albarka na littafin Nujumul Huda, zama na shida. Mun kwan yadda muke faɗin fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yau Juma'a 26 ga watan 5 2023, za mu tashi yadda yake kawo dalilai wanda ke nuna fifikon shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan dukkanin halittan Allah, da dalilai wanda suke gamsassu masu kama hankali. Kamar yadda a karatunmu yadda muka kwana mun kawo abu wanda yake mai muhimmanci, shine ɗaukan nauyin halitta wanda shugaba ya ɗauka. Ba a yi wani annabi a cikin annabawan Allah da ya jure irin abin da shugaba ya jure ba. An fasa masa haƙori, shugaba ya nemi yafiya wa al'umman da suka yi masa haka. An mai rotse a goshi, shugaba ya nemi yafiya ma al'umman da suka yi haka. An zage shi, shugaba ya yi haƙuri ya jure. Al'umman gari guda sun bi shi, amma ƙarshe abin da ya musu, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Wasu sun yi wa ma'aiki ta'addanci, wasu sun shirya yin ta'addancin, wasu sun masa butulci, duka sun yi wannan, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bil mu'minina ra'ufur rahim, sai da yanda yake tausaya wa al'ummansa, yanda yake kuma tausayin dukkanin halittan Allah, shugaba duka ya ɗauke wannan, bai nema ma kowa tsiya a wajen Ubangiji ba. To yau ci gaba da karatunmu abin da ke kawo mana shine hujja na gaba, wanda idan aka duba sauran annabawa ba su iya jure wannan abubuwan ba. Wani annabin ya yi addu'a an shafe ƙasa, wani annabin ya yi addu'a an kifa gari, wani annabin ya yi addu'a an yanke ƙabila, wani annabin ya yi addu'a an mai da ruwa jini, wani annabin ya yi addu'a an mai da abubuwa, komai ya faru, amma ban da shugaban halitta. Sai da Allah da kansa yana gaya mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. To hujja na gaba a cikin wannan littafi Nujumul Huda wanda ke nuna fifikon shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine hujja na tara. Hujja na tara ɗin nan shine wanda yake cewa anna dina Muhammadin afdalul adyani. Addinin shugaba sallallahu alaihi wasallama musulunci ita ce mafificin dukkanin addini. Dukkanin addinin Allah babu wani addini da ya kai addinin musulunci. Idan har ya zamto addinin Allah gabaki ɗaya bai kai musulunci ba, to ma'abocin musuluncin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fayalzamu an yakuna Muhammadun afdalul anbiya. Idan ko ya zamto addinin da manzon Allah ya zo da shi tafi kowane addini, to wannan yana nuna cewa fifikon manzon Allah ne a cikin dukkanin annabawa. A nan akwai abin duba, Allah ya ga mana inna dina inda Allahil islam. Lallai addini a wajen Allah shine musulunci. Saka dukkanin addinin Annabi Adam musulunci ne, addinin Annabi Isa musulunci ne, addinin Annabi Ibrahim musulunci ne. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana, am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Nan ma suka ce muslimuna, mu musulmai ne. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, irin abin da Annabi Yusuf da sauran annaba suke faɗi. To idan har ya zamto wayannan ayoyin sun ce su musulmai ne, sai kuma nan sai aka ce dinuhu al-islam, addinin manzon Allah ita ce musulunci, wannan ya sa fifi sauran annabawa. To wani zai ce to ai idan haka ne su ma annabawan addinin su musulunci ne, meye ne sharaɗi da ya nuna fifikon manzon Allah akai? To a nan za mu iya yin bayani. Dalili abin da ake nufi a nan shine musulunci shine addinin kowane annabi a asalin abin da aka bashi sako. To amma kuma abin da yake bambanci shine minhaj, wa likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ba mu kowane annabi shari'arsa, ya ba mu kowane annabi addininsa. Amma asalin abin da ake cewa musulunci shine zaman lafiya. Wannan abin kuma inda ku gane wani mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yahudawa da mustashriqun idan suna so su yi zagi ga janabin shugaba, da ka gani a dukkanin shafuffukan su ko ranan muna faɗin me dalili, idan da su rubuta ba su sawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko Rasulullah, sai su sa Rasulul Islam, manzan zaman lafiya. Iya wannan ya isa in ma zagi ne suka yi nufi, to mu ko daraja ya ba mu, domin shi manzo Allah sallama Allah ya kare shi, ya kimanta shi. Duk wanda ya nufin kai ga suka ga janabin shugaba, To Allah yakan sa wani ƙawanya ya tattara shugaba, sai ya zamo ya juya wa kansa. Su suna ce manzo Allah rasulul Islam, manzan musulunci, amma shi kuma Allah ya yi dama inna dina inda Allah al-Islam, duk wani addini ba musulunci ba ba addini ba ne. To Allah ya taimake mu. To a nan abin da ke akwai a nan shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane addini dukkanin annabawan Allah ga baki ɗaya. Ba wani annabi da ya zo da addini wacce take karɓaɓɓiya kamar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani annabi wanda ya zo da addini wanda take gamsasshiya, wanzajjiya irin addinin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a nan mai littafi Shehu radiyallahu anhu yake cewa bayanul awwali, dalilin da yasa muka ce addinin annabi ya fi kowace addini shine annahu ta'ala ja'ala al-islam nasikhan li sa'ir al-adyan. Allah ya sanya musulunci ya zamto ya shafe dukkanin sauran addinan. Duk wani addini da ka sani addini ne, eh, addinin Kiristanci addini ne, Yahudanci addini ne, dukkaninsu addini ne, amma babu su tun da Allah ya turo Annabi Muhammadu. To tun da an turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin sun zamto an shafe su, wanda ya wanzu shine kawai addinin musulunci, domin babu su, babu annabawansu, babu gurabensu, sai Alqur'ani shine zai tabbatar da wannan abubuwan da yake tabbata. Wannasikhu yajibu an yakuna afdal, kuma abin da zai shafe din ya kamata ya zamto yafi abin da aka shafe. Misali, kai ne a kullum ana baka nama da shinkafa da abincin da kake so, sai kuma wata rana sai wani zai haɗa maka salala kawai, salalan garin kwaki babu komai, sai ka ce kana godiya, da baka samu ba yanzu ka samu. Za a ce hankali bai baka kima ba. Amma idan hankali ya baka kima, wanda da yake cikin cin su salalan shauransu bai da abin da zai ci mai kyau, sai ya zo ya samu kayayyaki na marmari yana cin su a yanda yake so, to shi ya kamata a ce ya gode. Ashe Allah ya turo addinin manzon Allah sallama ne domin ta zamto ita ce mafificin kowace addini, sai ta zama a ƙarshe, ta zama na ƙarshe, ta shafe sauran addinan gabaki ɗaya, domin a gode wa Allah bayan wannan godiyan da aka masa na wa'incan annabawa, a ƙara masa godiya wacce take babu irin ta, shine ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Menene hujja? Yace daga ciki akwai faɗin Allah, ai faɗin manzo Allah: man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya sunnanta wata sunna, wannan sunnan kuma wanda ta zama mai kyau, to yana da ladan wannan sunnan har zuwa tashin alkiyama. Anan abin da yake nuna muku cewa shine wato dukkanin wani wanda ya aiki da addinin musulunci, duk da cewa musulunci ita ce mafifici, to ko menene kai da aiki na addinin musulunci, wannan fifikon sai ya dawo ya dangana ga shugaban halitta. In sallah kai zai koma wa annabi, in azumi kai zai koma manzon Allah, in zakka kai zai koma manzon Allah, in sada zumunci kai zai koma manzon Allah, in ka karanta Alqur'ani ladan sai ya koma wa manzon Allah, in kai ko me kai in alkhairi ne to zai koma ne cikin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a nan idan har ya tabbata haka, to fifikon nan na al'umman ne ko fifikon na mai al'umman ne? Fifikon na mai al'umman ne. Ashe shugaba fifikon ma al'umman ta samu ne da fifikon shi mai al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Falamma kana hadha ad-din afdala wa akthara thawaban, kana wadi'uhu akthara thawaban min wadi sa'ir adyani. Saboda wannan addinin musulunci da ya zamto shine mafificin kowane addini, sannan kuma yafi kowane addini girman lada, to wanda aka bashi addinin shi ma yafi kowane annabi, ya zama yafi kowane annabi fifiko, ya zama yafi kowane annabi, yafi kowane addini kuma daraja. Saboda me yasa? Wannan addinin ta manzon Allah ta zama extraordinary ne. Wannan shine hujja na guda tara. Da hujja na 10 wanda ke tabbatar mana cewa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowane annabi. Me yake tabbatar mana? Ummatu Muhammadin afdalul umam, al'umman manzon Allah ta fi kowace al'umma girma. Dukkanin al'ummatan nan suna darajar su. Kowane al'umma da magani, Annabi Musa Allah ya bashi hawariyun. Lokacin da kaji yana ce man ansari ila Allah, Allah ya ce qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Wayannan an samu hawariyawa kenan. Annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah ya bashi jama'an da ke gabansa, wayanda wayannan jama'an akwai nuqaba wanda aka zaɓe su. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Annabi Ibrahim an bashi nashi, Annabi Hudu, Annabi Nuhu, kowane annabi har ya kai ga cewa kowa an bashi nashi. Amma idan ka kalli tawagar shugaban halitta Annabi Muhammadu, sai ka ga duk abin da Allah ba mu innan annabawan ya tare a cikin girman manzon Allah sallallahu alaihi. Babu wani annabi mai sahabbai irin na manzon Allah. Dukkanin al'umman nan da zaka ɗauko bayan annabawa babu irin Sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Wayannan kuma dukkaninsu sun fito ne daga cikin al'umman manzon Allah. Idan ka kuma cikin mata, babu irin Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Dukkanin matan duniya da lahira babu irinta, ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Akwai bayani wanda yake kama ganin Maryam alaiha salam. Ya tabbata a Alqur'ani, Allah yana gaya mana cewa Allah yana faɗin wastafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ta. To amma duk wannan zaɓin da Allah ya mata, manzo Allah ya ce hiya sayyidatu nisa'i alamiha, alami zamani hani. Amma in ana maganan alam gabaki ɗaya, babu irin Sayyidatuna Fadima, babu irin Sayyidatuna Khadija alaiha salam, babu irin Sayyidatuna Aisha alaiha salam, Sayyidatuna Hafsa, Juwairiya, Maimuna. Wayannan dukka idan ana magana a mata, babu irin na zamanin manzo Allah. Balle uwa uba Sayyidatuna Amina alaiha salam, wacce take ta dunkuli sirrin haihuwar manzon Allah ta kawo shi duniya. Duk albarkacin da ake samu a yau ana cin albarkan Sayyidatuna Aminatu ne alaiha salam. To wannan abin da za mu karanta shine al'umman manzon Allah sun fi kowace al'umma girma. To tunda al'umman shugaba ta fi kowace al'umma girma, to a ce shugaba ya fi kowane annabi girma. Menene dalilin faɗin wannan maganan? Bayanul awwal qauluhu ta'ala. Na farko shine abin da ke tabbatar da cewa al'umman manzo Allah ta fi kowane al'umma. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ubangiji yake ce mana kuntum khayra ummatin, ku ne mafificin al'umma na dukkanin Allah madaukakin sarki. Duk al'umman da Allah ya yi, babu al'umma irin ta Annabi Muhammad. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar wa mutane, ta'muruna bil ma'rufi, daga cikin sifofin al'umman manzon Allah suna umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma suna hani akan mummunan aiki. Wannan ya nuna maka cewa a ce shugaba sallallahu alaihi wasallam da nassin Alqur'ani babu wata al'umma da ta dunkule abin da al'umman manzon Allah take da shi. Shi yasa al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yake faɗi a cikin alburdansa, yana ce lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya turo mana mu zo mu bi shi, to wannan mu zo mu bi shi din, sai ya turo wanda ya fi so ya fi girma a wajensa, shine manzon Allah. To wannan yasa ashe mun fi girma akan kowace al'umma, saboda mu namu na daban ne Annabi Muhammadu. Mu annabi mu ba annabin daidai da mutane ba ne, inda wasu ce wai annabi kamar su ne, mu ba haka muke ba, annabin mu daban ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai karatu da muka yi mai suna annabin mu daban yake a shafin Sarki Zaki MKK, Allah ya saka masa alkhairi, wanda mun kawo bambancin shugaba da dukkanin halittan Allah sama da shekaru nawa, wanda wannan karatu na daga cikin abu mai muhimmanci ga dukkanin musulmi ya san wane ne manzon Allah, ya san fifikon annabi da bambancin sa a cikin dukkanin halittan Allah. To wannan a nan idan muka duba wannan maganar al-Imam al-Busiri ya mana ishara ga wani abu. Kowane mutum darajarsa yana takaita ne ga darajar mai gidansa. Idan har mai gidanka ya zamto shugaban ƙasa ne, to zaka ga matansa ana ce mata first lady a ƙasa, ta zamto ita ce na farko. Ba wanda ya zaɓi matansa, mu ba mu santa ba ma, hala lokacin zaɓen ma ba mu ganta ba, amma daga ran da mijinta ya zamto wato shine na farko a ƙasa, to ita kuma a matan ita ma ta zama first lady. Zaka duba karen gidansa ya zama karen gidan villa, zaka duba jakin gidansa ya zama jakin villa, bawansa mai gadansa, chief of staff nasa ya zama shugaba, zaka gani ya zama shine shugaban kowane ma'aikaci. Me dalili? Yana da wani ubangida a ɓoye. To shi yasa mu namu ubangidan shine manzon Allah. Shi yasa shi yake cewa walimla wa izzul abdi izzu malikihi fa taw'u yaminil kaunu abdan musawwada. Yace walimla, yaya ba za a yi haka ba? Duk ka ji an ce falalan nan namu kaza ne, muna da falala kaza, muna da falala kaza, haka ne, kar kai mamaki. Wa izzul abdi izzu malikihi, ai girman bawa girman wanda ya mallake sa ne. Mu idan ana maganan kowa ga shugabansa, mu shugaban mu Annabi Muhammad ne. Fadau yaminil kaunu abdan musawwada. Wannan yasa zaka gani halittan Allah gabaki ɗaya sun rankwafa a gaban wanda ya ce shi bawan ne ga shugaban halitta. Maganan al-Imam Yusuf bin Ismail an-Nabhani yana cewa ana abdun li sayyidil anbiya'i fa wala'i lahul qadim wala'i. Yana cewa ni bawa ne ga shugaban halitta, kuma miƙa wuya da wa Annabi Muhammadu tuntuni har abada ba zan canza ba. Shine ɗaya daga cikin masana manzon Allah sallallahu alaihi masu yabansa yana cewa wa mimma zadani taraban wa tihan wa kittu li akhmusi ata usrayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yana cewa yana daga cikin abin da yake sa in ina tafiya zadani taraban, yake sa in ji daɗi, Duniya suna kewaye cikin damuwa, ni ina jin daɗi. Wasu suna nan suna ta kunci, ni ina yin farin ciki. Wasu suna nan suna ta hamami, mu muna nan muna ta salati. Me yace? Taraban watihan. Kai, wani lokaci ma sai in ji kaman tafiyan da nake yi ina faɗi, ba dan koyo bane, shine dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Idan na tuna cewa Allah na shine mafi girma, shine mahalicci, wa an sayyarta Ahmad ali nabiyya, ni kuma Allah da ya tashi sai ya yi ni cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu wuce nan, abinda malam shi shehu yake so nuna mana shine bambancin manzon Allah da dukkanin annabawa, kuma wannan yasa al'ummansa suka fi kowa. To ya kamata yaba kyauta tukuici, mu gode wa Allah da ya yi mu al'umman manzon Allah, domin ba kankanin lamari bane Allah yi ka al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun gabace ka, sun fi ka juriya, sun fi ka tsayuwan dare, sun fi ka sallah, sun fi ka azumi, sun fi ka mutunci, amma Allah bai zaba musu ba, sai ya zaba musu wasu annabawan. A haka sun yi rabo, domin da ya so zai yi su ma ko ba annabawan, ya turo su su zo a wani al'umma. Amma mu duba irin karamci da ya kana da zaɓi, mu duba irin fifiko da Allah ya yi mana, ya zaɓe mu ba don komai ba, zallar rahama sai ya yi mu a al'umman Annabi Muhammadu. Wallahi ba mu da abin da za mu saka wa manzon Allah, ba mu da abin da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala mu zo mun cika masa wannan godiyar. Ya daga cikin abin da wani lokaci Shehu radiyallahu anhu yana faɗi, yana cewa jazallahu khairan nasi khairan Muhammadan wa ya laita shi'iri ma arumu li Ahmada. Wato ya tuna irin abin da muka samu ta hanyar manzon Allah, yace ya Allah ka saka wa Annabi Muhammadu, jazallahu khairan nasi khairan, ya Allah ka saka ma wanda yake shugaban halitta alkhairi. Sai ya tuna manzon Allah ne fa, sai ce to wa ya laita shi'iri, to kai tan sani na ma arumu li Ahmada, ni me zan nema wa manzon Allah ne ma, me zan nema masa? Kamar mutum ne ya ɗimautar da kai da kyauta, ka tashi tsirara, ka tashi ba uwa ba uba, maraya, mahaukaci, mara hankali, taɓaɓɓe, ya ce zo nan, ya zama maka uwa, ya zama maka uba, ya baka hankali, ya baka sutura, ya baka gida, ya baka ƴaƴa, ya maka komai, ya maka hi Annabi Muhammadu. Ba dan manzon Allah ba, da ba wani mai ɗa, da yawa ƴaƴan shegu za a samu. Babu wani ɗa na haƙiƙa sai ƴaƴan shegu, duka na gaba da fatiha da a samu. Dalilin manzon Allah wanda suka rankwafa masa suka samu kasancewan ƴaƴa na gari. Ashe ƴan uwa, idan muka duba wannan babban abu ne wanda yake isan mana a cikin sako, mu tsaya mu yi wa manzon Allah salati. Duk wanda ya ji yayi ƙoƙari ya shugaba salati a daidai wannan dare, salati 10, ba don komai ba sai domin cewa mun samu wani alkhairi. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramil umam, bi akramil khalqi kunna akramal umami. Ku ji fa, ba mu yi aiki irin na mutanen Annabi Musa ba, ba mu yi aiki irin na mutanen Annabi Isa ba, ba mu yi aiki irin na mutanen Annabi Ibrahim ba. Amma ku ji fa, mu kafin a haife mu Allah mana makamin, sai ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi. Duk mukamin wani a cikin wata al'umma in ba dan al'umman mu bane yana ƙasa da mu. Alhamdulillah, wallahi mun gode wa Allah. Muna tuta ɗaya da tutan annabawa, muna tuta ɗaya da tutan mala'iku, muna tuta ɗaya da tutoti na manya-manyan rijalan Allah, ɓoyayyu da bayyanannu. ‘Yan uwa, mu yi wa Annabi salati goma goma dalilin wannan alkhairin. To abin da yake so isan mana ba wai ya gaya mana fifikon mu bane, sai ke cewa wa bayanu thani, menene hakikanin abin da muke so mu cira na cewa al'umman shugaba sun fi kowace al'umma? Shine qala ta'ala, Allah ya faɗa mana, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan da gaske ka cika masoyin Allah, idan da gaske ka cika makusancin manzon Allah, to ka bi Annabi Muhammad, Allah sai ya soka. Al'umman ba wai zallan ka kasance cikin al'umman shine ka zama wani ba, a al'umman me yaya kake da alakanka da Annabi Muhammadu, yaya kake? Dole sai ka so shi, ka fifita shi, ka kambama shi, ka azizita shi, ka ji girmansa, ya zamto baka da mutunci idan har ana maganar mutuncin shugaba, ya zama baka da wani uzuri in ana maganar uzurin Annabi, ya zamto baka da wani tunani in ana bayanin Annabi. Duk abin ka sallama, wa yusallimu taslima, abin da ake bukata kenan. To wannan yasa yake cewa anna hadhihi al-umma innama nalat hadhihi al-fadila li mutaba'ati Muhammad. Duk wani falalan da zaka ji an ce al'umman manzo Allah sun samu, mu ne kaza, mu ne nahanul muqaddamun, mun zo mu ne a baya, amma mun zo mu an gabatar da mu. To wannan abin ba komai bane ba, dalilinsa shine kawai mun bi Annabi Muhammad ne. Idan baka bi manzon Allah ba, duk abin da kake ji na wannan falalan kai baka cikin sa. Saka babban falalan shine sallama wa shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama.
Yake cewa fadilatu tabi'i, falalan wanda ake bi, a falalan wanda yake bi, tujibu fadilatal matbu'i, zai wajabtar da falalan wanda ake bi. Wa aidan fa inna Muhammadan, ku sani shugaba sallama, aktharu sawaban, yafi kowa yawan lada, sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan ana magana ne da masu hankali da bayani da tunanin maganar lada, amma shugaba abin da yake yi ba maganar lada ake yi ba. Li'annahu mab'uthun ila aljinni, domin an turo shi ne zuwa ga aljanu, wal insi, an turo shi ne zuwa ga mutane. Fa wajaba an yakuna sawabuhu akthar. Wannan yake nuna cewa dole idan ana maganan falala ne da lada, to ba mai tarinta irin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Li'anna li kathrati almustajibina atharan fi uluwi sha'anil matbu'i, domin yawan wanda suka amsa yana nuna alama na cewa wanda aka bi shi nan lallai shi ma babba ne, mai daraja ne. To hujja na 11 daga cikin fifikon shugaba sallallahu alaihi wasallam, annahu sallama khatimur rusuli, shugaba shine cikamakin manzanni. Fa wajaba an yakuna afdalahum, wannan yana cewa dole ya zama ya fi su. A ce ana ta tara mutane, sauran mutum ɗaya kawai ake jira, ɗaya ne kawai, to wannan ɗayan kuwa ashe ya fi kowa ne, shi yasa ake jiran shi. Li'anna naskhal fadil bin mafduli kabihun fil ma'quli, domin a ce ga wanda kullum an yi ta zuwa an taro, amma aka ce shi kaɗai ne, in bai zo ba taro bai cika ba. Sai kuma ya zo sai a ce ai a cikin taron wasu sun fi shi, ce a wannan yana kabihun, a hankali ba zai karɓu ba. Me dalilin wannan? Shine hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yana faɗin cewa misali na da misalin annaba, in ji shugaba, ya ce kamar misalin wani mutum ne ya gina gida. Da ya gina gidan sai ya bar wani waje labina guda ba a sa ba, kamar block ko wani tubali da ba a saka ba. Ya ce to mutane kowa in ya zo ce zai ce kai ga wani ya gina gida, amma wannan gidan bai cika ba saboda babu wannan wajen ba a sa ba, babu wannan. Manzon Allah ya ce ni ne fa'anan labina, ni ne wannan tubalin da ba a sa din ba, in ji shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yana maka cewa lallai halitta ga baki ɗayanta zirinta babu kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganan da al-Imam al-Fazazi yana bayani, yana faɗin cewa zirin halitta a khitamun lizamin linnabiyina hukimat, afwan, hukimat khitamu nizamin linnabiyina hukimat. Annabi shine cikamakin zirin annabawa wanda aka aiwatar da shi ta hanyar hikima da gwaninta. Malam yana nuna mana misali, yakan ce idan aka duba annabawa, ya ce misali kaman calbin nan ne, wannan calbin hannuna, ya ce idan ka ɗaga haka annabawa su ne wannan, su ne wa'innan, su ne da ka je ka zaga har ka dawo, ka dawo duka annabawa ne nan. Wannan kan shi ne shugaba a misalin tsarin manzon Allah, da shi aka fara, bihi yuhtamu bihi yubda'u, shi ne farko wannan kan, shi wannan da shi aka fara, domin ta shi aka fara zira wa'innan, kuma da shi aka kare da a sake dawowa a koma wajensa. Shine minka ilaika din kenan. Duk abin da ya faro daga shi ne, kuma abin da zai koma daga shi ne, ba abin da ya fita ko ya shiga duka sai daga shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke nuna maka cewa gabaki ɗaya annabawa, talbin hannunka kansa a wajen sufaye yana tuna musu zirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da fifikonsa a cikin halitta. Shine idan ka ɗauko yanda zaka gani ga talbinka wannan ƙatautan gundirere, to za ga shi shine babban su, kuma shine duka daraja yake karewa a kansa. To wannan babban, to shine in ka tashi kwatance da tsarin da Allah ya wa annabawa, to babban da girmansa duka, to shine da ka kwatanta kamar misalin zaman shugaba ne. Duk calbin da ka same shi ba shi da kai, to sai ka ga bai cika maka ba, bai maka kyau ba. To idan an saka wannan kan, to dai ɗauko daidai da wannan hadisin da Annabi ke faɗi cewa misali na kamar mutum ne, misalin shi da annabawa kenan. Yace misalinsa da annabawa, ya ce kamar wani mutum ne wanda ya gina gida, ya kyautata gidan, amma bayan ya gama yi kawai sai ya zamto kowa inda ya wuce sai ce wannan gidan bai yi kyau ba, ba a saka tubali ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba. Shugaba ya ce to wannan tubalin shine da Allah ya saka shi sai halitta ta cika. Saka idan Annabi ya zo an gama komai, in ko bai zo ba ba a yi komai ba, taro bai cika ba in bai zo ba, in ya zo kuma taro ya kare, ko da wani bai zo ma zuwansa a banza, barinsa a banza, sallallahu alaihi wa sallama. To hujja ta 12 wanda ita ne insha Allah akan ta za mu tsaya, kasancewa tana da yawa, shine anna tafdila ba'd al-anbiya'i ala ba'din yakunu li umurin minha. Fifikon annabawa, a ce annabi wane yafi wane, to lallai yakan zo ne da wasu dalilai. Wayannan dalilan ga su daga cikin su, Shehu zai kawo su kuma ya tabbatar mana wayannan dalilan ba a fi mu ba, domin ba a fi manzon Allah wayannan dalilan ba. Wayanne ne wayannan dalilan?
Kasratul mu'jizat allati hiya dallatun ala sidqihim wa mujibatun li tashrifihim. Na farko, yawan mu'jizozi, ana nuna girman annabi ne da gwaggwaban mu'jizan hannunsa. Wannan na cikin dalilai da ake nuna girman annabi. To wayannan mu'jizozin wanda suna nuna girman annabi ne, suna nuna kuma gaskiyan annabi, suna nuna ɗaukakan annabi. Wa kad hasala fi haqqi nabiyina ma yafdulu ala 3000 wa hiya bil jumlati ala aqsamin. Shehu ya ce to idan ku ana maganar mu'jiza, Annabi Isa alayhi salatu wassalamu mun ji mu'jizarsa. Annabi Musa Allah ya ce mana an bashi ayoyi guda 9. Yace to manzon Allah in aka bi ta hanyar istiqra'i mun fidda ayoyi da mu'jizozi sama da mu'jiza 3000. Wai na mu'jiza 3000 bayan a baya ya kawo mana mu'jiza 6000 da ƙari. To wai a misali a nan sama da mu'jiza 3000 ɗin sai ce amma kashi kashi kawai, a ce mu'jiza a fanni kaza a duba, mu'jiza a fanni kaza a duba, sai da aka samo fanni fanni 3000 mu'jizozi na manzon Allah. Idan ka ce a'a baka gane ba, zan ma misali. Haƙurin annabi ma mu'jiza ne, domin duk yanda ka kai koyi da manzon Allah baka saka yi kankan kan da shi a haƙuri ba. Ashe abin da ake nufi da mu'jiza duk abin da ya gajiyar da hankali, ya gajiyar da tunani. In maka misali, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jiza ne. Duk yanda kai da neman zaƙin murya baka saka yi daidai da kankan kan da muryar shugaba ba, domin muryarsa ita ce take ba da umarni, ita take hanawa. Shi ash-shari'u ne, in banda Allah ba mai wannan muryar, kuma shi wakilin Allah ne, zai yi magana da muryar Ubangiji kuma kowa ya je ce Allah ne ya ce. Yanzu Qur'ani a wajen ma muka ji, a wajen manzo Allah muka ji. Kai duk zaƙin muryanka ba za mu ji maganganun ka ba ce Qur'ani ba ne. Shi yasa wanda suke cewa su ɗaya suke da manzo Allah, babu dolaye jahilai makiya Allah irin su, don babu mutum wanda yake kafiri kamar wanda zai kwatanta kansa da Annabi Muhammadu ya ce ɗaya yake da manzon Allah, domin duk kaskanci ya kare a wannan kalmar. A'udhu billahi wa iyazu billahi. To wannan a nan yake ma bayani cewa mu'jiza in baka gane ba, haƙuri kawai na manzon Allah mu'jiza ne, domin ko kai annabi ne haƙurinka ba zai kai irin na Annabi Muhammadu ba. Sannan kyan fuska kawai ta shugaba mu'jiza ne. Me ake nufi da mu'jiza? Abin da ya gajiyar. To shugaba ya gajiyar da kowa wajen kyau, ya gajiyar da kowa wajen iya kallo, in ya kalle ka kawai shikenan. Ya gajiyar da kowa wajen iya daga kai, ya gajiyar da kowa iya wajen iya taku. Idan ya taka ya daga, shine wanda ake ce mishi akhmasul akhmasaini ko kuma khumsanul akhmasaini. Kafansa wani lokaci ya ɗanfare, wani lokaci kuma ya shimfiɗe. Idan ya ɗanfare, in ya taka dutse kafan sai gaba ɗaya ya fito tar a cikin ƙasa. In ya taka kuma waje sai ya ɗanfare ya zama khumsanul akhmasaini sallallahu alaihi wasallam. To duk wani abu na annabi mu'jiza ne, kai sutura hatta riga na shugaba mu'jiza ne, numfashi nasa mu'jiza ne, kuma kowace sakan na numfashinsa mu'jiza ce. Domin babu wani halittan Allah ko mala'ika ne duk kusancinsa da ya isa ya zamo yayi daidai da irin wannan. To mu'jiza kuma abin da ake nufi gajiyarwa. To shugaba ya gajiyar da dukkanin halitta a cikin komai. To shine wannan bayanin da yake cewa wa kad hasala fi haqqi nabiyina ma yafdul asasati alafin wa hiya bil jumlati al aqsami, suna nan kashi kashi. Minha, daga cikin sa, ma ya ta'allaqu bil qudra. Akwai mu'jizar da ba ma mu'jiza ba ne, kudura ce kawai, kudura ce ta Allah kawai, kudura ka isba'i khalqin kathir, kaman manzon Allah sallama a ɗebi ruwa mutane da yawa su sha su ƙoshi. Misali hadisin sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda in ban manta ba hadisin sa ne, akwai hadisin sayyidina Anas da wasun su, wanda yana faɗin cewa sun zo wajen shugaba sallama yana cikin tsananin yunwa, bai samu abin da zai ci ba, yana yawo kamar mahaukaci saboda yunwa, ana masa kallon kamar ba hankali. Shi sai na Abu Hurairah yana cikin wannan hali, yana tafiya, ka san kaga mutum da gan shi asa akbar a ga. To wannan dalili ana masa wannan kallon, wasu suna masa kallo ne a matsayin cewa yana cikin wani hali na ɗimuwa, wasu suna masa kallo a matsayin cewa yana cikin hali ne na rashi. To sai na Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce shikenan, sai zo wajen shugaba sai ya zauna. Yana zaune damuwansa yunwa ne kawai, sai aka kawo wa shugaba nono a cikin ƙwarya. Wannan nonon da aka kawo sai ya zamto hankalinsa ya tashi, yana tunanin shugaba zai ce shanye, sai ya ce masa je ka kira Ahlus suffa. Ya fita sai ya kira wa'innan su zo su sha, ya kira wa'innan su sha, ya kira sama da mutum 170, kuma duka suka zo, kowa sai ya sha ya ƙoshi tam. Shi kan yana waje ma yana ganin ba abin da zai iya. Kawai can sai Aka ce shugaba ya ce shigo, ya shigo, yana shigowa ya yi shiru, sai ga abu yanda yake bai ragu ba. Manzo Allah ya ce shanye, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya ce ya Rasulullahi na koshi. Annabi ya ce sha, ya karɓa ya sha, har sai da ya dum ya tabbatar ba zai iya sha ba. Manzo Allah ya karɓa yana kurbewa ya shanya abin shi. Wannan yana cikin kudura, mu'jiza ce na kudura wanda babu wani irin mu'jiza ya irin wannan. Sannan kuma min at-ta'amil qalili, abinci kaɗan za a kawo, irin hadisin Jabir ibn Abdullahi, an kawo abinci a gidansa, a kawo manzon Allah, annabi na cikin mutane, yasa aka dan dafa abinci kaɗan da kuma wata tunkiya, yasa a ɓoye ga annabi, ana ga manzon Allah, manzon Allah yayi sa aka yi shela, mataran mayaka gungun su gabaki ɗaya ce ku zo ku aje gidan Jabir ibn Abdullahi akwai abinci. Matarsa ta ce Jabir shikenan ka kunyata mu, ni da nace ga abincin dan yanda yake. Yace wallahi ba ni na faɗa ba, annabi ne. Tace to in annabi ne faɗa to ka bashi. Mutane aka zo gungu sama da mutum nawa aka zo gidan Jabir ibn Abdullah, abincin da bai fi abincin mutum 10 ba, sai gashi mutum sama da mutum 700 sun ci abincin duk sun ƙoshi. A wani ruwaya bayan an cinye tinkiyan da aka yanka din, manzo Allah ce in an ci a kawo kashin. Mutane suka kawo kashi, annabi ya saka hannu yana addu'a, kawai sai aka ga tinkiyan ta tashi da halittarta, kashi ya haɗu, nama ya bayyana, ta dawo yadda take. Wani ya cikin mu'jiza na shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa irwa'ihim min al-ma'il qalil, haka a samu ruwa ɗan kaɗan annabi ya kosar da ku. Ba wai ruwan ma ya zo da yawa ba, a ruwan ɗan kaɗan ne a cikin gora ko na abu, kowa ya sha, ko a cikin moɗa kowa ya sha, kuma a sha ba a ga ya ƙaru ba, kuma kowa ya ji ya ƙoshi. Wannan kudura ce, wannan tafi mu'jiza ce na kudura. Wal miha ma ya ta'allaqu bil ulumi wa fasahati al-Qur'an, daga ce akwai ilimi, duk wani bankaɗe bankaɗen ilimin duniya har ya ƙare za a yi ta bankaɗowa, amma cikin ilimin annabi yake. Domin wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, babu wani ilimi wanda a yau ake tunanin za a zo a same wannan ilimin kuma wai ilimin ya zamto ba daga ilimin manzon Allah ba ne. Kowane ilimi da za ku sani har a yi tashin duniya, wannan ilimin zai koma daga annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Rabiul ulumi kenan. Wa fasahatil Qur'an, fasaha irin na alqur'ani. Wa minha iktisasuhu fi zati bil fada'il, daga ciki akwai irin darajar da Allah ya masa a zatinsa shi kadai. Nahwa kaunihi ashrafa nasaban, yafi kowa dangi. Shi yasa makiyin annabi shi ke zagin nasaban manzan Allah, yafi kowa dangi. Duk wanda ya soki nasaban manzan Allah to ya sani ya san halawa kansa cikin wa'inda su tashi ran kiyama, cikin wa'inda suke makiya annabi, cikin wanda manzan Allah sallama ba zai yafe musu ba, cikin wanda za a musu hukunci wanda sun shiga cikin tsinuwan Ubangiji wa sarki. Babu wanda zai soki nasaban manzan Allah sai tsinanne, sai wanda yake bayi da albarkan duniya da lahira. Mafiya yawancin su ma yan zina ne suke sukan nasaban manzan Allah, Allah ya tsare mu. Min ashrafil arabi, yana daga cikin mafi nasaban larabawa, a larabawa ma tatacce ne. Wa aidan kana fi ghayati shaja'a, yafi kowa jarumta. Duk jarumtan jarumin ya zo gaban annabi risnawa yake. Imam Ali alaihi salam ya ce kowa ya san wane ne, wa huwa man huwa, Imam Ali kenan. Duk jarumtan sahabi in an ce Imam Ali ya san waye shi. Amma Imam Ali da kansa yake cewa wallahi idan har yaƙi tarkice, garkuwar mu shine manzon Allah. Domin shi tafiya yake yana ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib, ni ne wani, ni ne annabi, ina ne kuke nema, gane nan sallallahu alaihi wasallam. Ya ce shine zai bayyana kuma kowa yana darewa. Wannan sai manzon Allah shi ake nema ma sai faso filin taron yaƙin yana yawo yana ce gani nan, gani nan, la kazib. Kama ruya annahu qala ba'da muharabati Ali, kamar yadda ya faɗa bayan yaƙi da Sayyidina Ali yayi da Amr ibn Abduwuddin, kaifa wajadta nafsaka ya Ali, Ali ya kaji ƙarfi da ka samu na madadi? Kala yace wajadtu halau kana kullu ahli almadinati fi janibin wa ana fi janibin laqadartu alaihim. Yace wallahi da madadin da na samu na ƙarfi daga Allah saboda ba da wa manzon Allah kariya. Imam Ali yace da duk garin Madina za su taru a gefe ɗaya, shi ɗaya ya tsaya, yace wallahi bai zai gudu ba, zai ji zai iya da su. Sai na Ali yake ce masa ta'ahhab, annabi ya ce masa to ka shirya, fa innahu yakhruju ko kuma yukhraju min hadha alwadi, ta wancan hanyar akwai wanda Allah zai fidda shi, fatan yukatilka, wani saurayi ne zai zo ya kashe ka, zai zo ya yake ka, har zuwa ƙarshen hadisin. Wa minha fi khuluqihi wa hilmihi wa fa'ihi wa fasahati, wato anan ya ishe ka ba annabin ba, madadin ƙarfin sa yau Imam Ali alaihi salam. Amma Imam Ali yana jin dai iya yakan duk garin Madina gabaki ɗaya, to ina ga shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah daga ciki akwai halayensa su ma mu'jiza ne, hilmuhu hakuransa ma mu'jiza ne, Wafa'uhu, yafiyan annabi ma mu'jiza ne. Fasahatu, zancensa kawai ma mu'jiza ne. Sakha'uhu, kyautansa ma mu'jiza ne, ba wanda ya sai kwaikwaya. Wa kutubul hadith na thiqatun bi tafsil hadhihi al-abwab. Shau ya ce nan ba littafi ba ne za mu yi ta bayani, amma a littattafan hadisi da su tabbatar mana wannan jawabi. Alhamdulillah, yan uwa, karatunmu ya zo matsaya a nan. Kamar yadda kuka sani, yau insha Allah a daren wannan Juma'a 26 ga watan 5 2023 za mu tsaya a daidai wannan waje. Muna fatan Allah mai kowa mai komai ya kara mana san manzan Allah sallama, ya kuma kara mana ba mu taimakon manzan Allah. Kullum muna ganin taimakonsa a zahiri da baɗini. Manzan Allah sallama ya taimake mu da musulunci, ya taimake mu da zaman lafiya, ya taimake mu da aminci, ya taimake mu da nutsuwa. Duk abin da kuka sani mun samu ta hanyar Annabi Muhammadu. Ba abin da za mu ce wa manzan Allah illa salati. Yau ranar Juma'a ne, kowa ya kakkaɗa salbinsa. Yanzu nake hira da wani babba daga cikin wato mutanen da ake musu kallon sarauta, wanda sarki ne babba daga cikin sarakuna a Najeriya, yake cewa yana iya samun dama ya yi wa annabi salati a wata miliyan 1. Sai da su sarakuna kun sani kawai zama suke a kujera, amma sarki wanda yake da mutane amma yana iya yi wa manzala salati a wata miliyan 1. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Yana yi wa manzan Allah salati miliyan 1 a wata. To a nan nake cewa lallai zan ba mutane labari ba don wani abu sai domin mu kiyaye irin wannan abu. Zahaba ahlud dusuri bil ujuri, kar ya zama har a wannan zamanin mu muna nan mun shagaltu da neman duniya, ko mun shagaltu da wani surutu na banza, ko mun shagaltu da hayaniya, amma wasu suna nan kana musu kallon banza, kana ta zagin su yan gargajiya ko na abu, amma yana nan ya sha gaban kanka a wajen manzan Allah. To muna kira ga kuma duk wanda suka samu dama mu tsaya mu yawaita manzan Allah salati, musamman irin wannan rana na ranar Juma'a. Allah ya kara mana karamci, ya kara mana dafa'i, ya kara mana jalabi. Dukkanin masu bukatu muna kai bukatan mu da kowa gaban manzo Allah sallama. Ala ya rasulullahi rufa shikayati ilaika wa hali matar al-abd sawida. Annabi sallama ya sa baki tsakanin mu da Ubangiji. Allah ya amsa mana dukkanin bukatun mu albarkan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A yawaita wa annabi salati, kowane irin salati da ka iya kai wa manzon Allah. Wanda bai iya salati bai ya ɗauki salatul fati, wanda ya gaza iya salatul fati ko salatul tunajjina, salatul nariya, salatoti suna nan daban-daban. In ma da ke ta faɗa da Hausa ne, ya Allah kai wa annabi salati, Allah zai yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.